Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu bibiyan mu a tashar mai albarka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin shirye mu da muke gabatarwa a wannan tashar tamu. Insha Allahu a yau zan nuna muku yadda za ku sarrafa wayar abokinku ta cikin wayar ku. So ku biyo mu kai tsaye domin shiga cikin shirin. So amma kafin mu kai ga shiga cikin shirin, da Allah idan wannan shine zuwan ku na farko a tashar mu, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku zaɓi all domin sanar da ku sabbin shirye-shiryen da za mu ɗora su. Ok, sai mu shiga cikin shirin kai tsaye. So abinda muke nufi yadda zaka sarrafa wayar abokinka ta cikin wayarka shine, ma'ana yadda zaka ƙwace ikon da abokinka yake da wayarsa ka dawo da shi a jikin wayarka. So ku biyo mu kai tsaye. So idan kuka lura, za ku ga cewa ga wasu wayoyi guda biyu nan a gaban mu. So waɗannan wayoyin da su ne za mu yi amfani domin mu nuna muku wannan aikin kai tsaye. So da farko kun ga ita wannan Gionee, wato ga ta nan, ita ake ce ma Gionee F100. Sai kuma wannan wato ZTE, ga ta nan, ita ake ce ma ZTE C880A da sauransu dai. So abinda za mu yanzu, ita wannan Gionee mu ɗauke ta a matsayin wayar tamu kai tsaye. Ok, sannan ita kuma wannan ZTE ɗin mu ɗauke ta a matsayin wayar abokin namu. So da farko za mu je mu kunna ita wayar tamu. Ok, sai mu hidda key ɗinta. Ok, ba mu hidda key ɗinta, sai mu je mu nemo inda settings yake kamar haka. Ga settings nan, sai mu click ɗin shi. Bayan mun clicking ɗin shi, sai mu je mu nemo wurin da aka rubuta wato display, ga nan, sai mu click ɗin shi. Bayan mun clicking ɗin shi, sai mu je mu nemo wurin da aka rubuta wato abin da ya shafi cast screen, ga nan, shi ma sai mu click ɗin shi. Bayan mun clicking ɗin shi, so za ku ga wanda aka rubuta more, shi ma nan ma sai mu click ɗin shi kamar haka. Bayan mun clicking ɗin shi, za ta nuno mana enable wireless display, ma'ana mu kunna ita wannan wireless display na wannan wayar kenan. Ok, so in kuka lura, za ku ga wani column kamar babu komai a ciki, sai mu click ɗin shi, ga nan. Ok, so bayan mun yi clicking ɗin shi, sai mu aje ita wannan wayar. So in ka lura, kafin ma mu aje ta, ta nuno mana ZTE C880A da sauransu. To wannan yana nuna akwai wata device a kusa da ita kenan. Ok, sai mu aje ta. So bayan mun aje ta, sai mu ɗauko ita wannan ZTE ɗin. Ok, sai mu buɗe mata ita ma wato security nata kamar haka. Bayan mun buɗe mata security nata, ok, sai mu je mu nemo inda settings yake. Ok, ga nan kamar haka, sai mu click ɗin shi. Ok, sai mu ɗan jira. Bayan mun clicking ɗin shi, sai mu je can wurin da aka rubuta all ɗin nan, shi ma sai mu click ɗin shi. Ok, so bayan mun clicking ɗin all ɗin nan, sai mu nemo wurin da aka rubuta display, shi ma kamar haka, ga nan, sai mu click ɗin shi. Bayan mun clicking ɗin shi, sai mu je wato mu clicking ɗin wurin da aka rubuta cast screen, ga nan, sai mu click ɗin shi. So bayan mun clicking ɗin shi, akwai wasu ɗigaga guda uku daga can gefen screen ɗinmu na dama a sama kenan. So sai mu click ɗin su, ga su nan. So za ku ga ita ma ta rubuta enable wireless display da column babu komai a jiki, sai mu click ɗin shi, shi wannan column ɗin kenan. Ok, so in kun lura, za ku ga cewa ta nuno mana ita wireless display na ita wannan ZTE ɗin kenan. So abinda za mu yi, in kuka lura, za ku ga wanda ke da wani ɗan column column, so yana ɗan fari haka, sai mu je mu click ɗin shi. Bayan mun clicking ɗin shi, za ku ga ta nuna mana "Waiting for connection invitation from other device." Ok, so sai mu je ga ita wannan Gionee ɗin kenan, sai mu kunna ta, sai mu hidda key ɗin. Bayan mun hidda key ɗin, sai mu je mu danna daidai wanda aka sa ZTE ɗin nan. Ok, so in ka lura a nan, ta nuno mana "Gionee F100 want to build connection with you", ma'ana tana so ta yi connection da ita wannan wato Gionee ɗin kenan, ita wannan ZTE ɗin kenan. Sai mu accept, ga yanan. So ba mu accept, sai mu ɗan jira. Ok, so in kuka lura, za ku ga cewa wannan ZTE ɗin ta koma Gionee F100 ɗin nan, ga nan. So screen ɗin da yake akan ita wato wannan Gionee ɗin ya koma akan ita wannan ZTE ɗin kenan. So abinda za ku lura da shi yanzu, bari ku gani.
So za ku ga cewa duk abin da nake yi a jikin wannan ita Gionee ɗin, ok, yana shiga a jikin ita wannan wato ZTE ɗin kenan kamar haka. So bari mu gani. Ok, so bari ku gani. So kun gani? So duk abin da nake yi da wannan Gionee ɗin, wato yana zuwa ne a jikin ita wannan ZTE ɗin kenan. Ma'ana ita wannan ZTE ɗin ta koma tamkar TV ne. Ok, so kun gani? Kun gani? So hatta kallo zaka iya da ita, komi da komi zaka iya sarrafa ta. So wannan shine hanyar da zaka bi domin wato ka sarrafa wayar abokinka ta cikin wayarka. So da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sa'an ya ƙaratar da mu matuƙa, saboda ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokacin, sai kuma idan Allah ya sake sada mu da ku a wani lokacin. Mun gode, mun gode.